Hausawa kan ce yayin da maraya ya ji uwa na wa ɗanta faɗa, yakan laɓe ya saurara, saboda shi baya da wadda za ta mishi faɗa. Nasihar mahaifinmu kafin ya rasu, in ji mawaƙi Umar M. Sharif. Amincin Allah ya tabbata a gare ku ma'abota bibiyar tashar AMD TV Hausa, musamman shirinmu na daga mujallunmu daga nan gidan TV namu na AMD TV Hausa da muke gabatar muku da shirye-shiryenmu a dandalin YouTube. Fitaccen jarumi kuma mawaƙi Umar M. Sharif ya bayyana cewa ba zai taɓa mantawa da nasihar da mahaifinsa ya masa ba kafin rasuwarsa a daren 3 ga watan March a shekarar 2020. Ya faɗi hakan ne a lokacin da yake zantawa da mujallar fim a wajen zaman makokin rasuwar mahaifin nasa da aka yi a gidansu da ke layin 'yan kifi, unguwar Rigasa, a cikin jihar Kaduna. Mahaifinsu Umar M. Sharif, wato Malam Muhammad Sharif, ya rasu ne a daren Litinin 2 ga watan Maris a shekarar 2020 a asibitin Sultan da ke titin Makarfi a Rigasa, jihar Kaduna. Marigayin mai kimanin shekara 75 a duniya ya rasu ne bayan ya sha fama da rashin lafiya. An yi masa sallah da misalin ƙarfe 8:30 na safe a gidansa. Mamacin ya rasu ya bar mata ɗaya da 'ya'ya takwas, maza uku, mata biyar. A cikin 'ya'yan akwai fitattun 'yan fim su uku, wato Umar M. Sharif, Abdul M. Sharif da Mustapha M. Sharif. Umar M. Sharif dai mawaƙi ne kuma jarumi, haka shi ma yayansa Abdul jarumi ne, yayin da babban yayansa Mustapha shi kuma darakta ne kuma mai koyar da rawa a masana'antar Kannywood.
Fim da mawaƙa da dama sun halarci jana'izar dattijan kuma sun je gaisuwa. Waɗanda suka halarci gurin sun haɗa da Abdullahi Abbas, Malam Yahaya Makaho, Abu Sarki, Suleiman Sazisu, Abdul Diwan, Sadiq Atis, Sabi Gidaje, Haruna Gidaje, Nafi'i Gidaje, Ubalatu Ifet, Ɗanladiyo Mai Atamfa, Ibrahim Shasha, Alfazazi Muhammad Mai Gala, Yusuf Lazio, Abdul FKD, Tukur Musa TK, Abdullahi J da yau, Ibrahim Usman Liti da sauransu. A wajen zama makokin ne mujallar fim ta yi wa Umar M. Sharif ta'aziyya tare da tambayar sa abinda zai ce game da wannan babban rashi, sai ya amsa da cewar da farko dai ina yi wa Allah godiya wanda shine ya tsara wannan al'amari kuma babu wanda zai iya canzawa, kuma muna farin ciki da hakan, musamman ganin ta hanyar rashin lafiya ne, kuma mun yi iya ƙoƙarinmu don ganin cewa mun ceto rayuwarsa, amma tun da Allah ya nufa haka ya tsara masa rayuwarsa, to muna farin ciki da dukkan hukuncin da Allah ya ɗauka a kansa. Don haka muna yi masa addu'a Allah ya masa rahama ya kuma gafarta masa. Da wakilin ya tambaye shi abinda mahaifin nasu yake yawan faɗa masa wanda ba zai taɓa mantawa da shi ba, sai Umar ya ce gaskiya abubuwan da yawa, saboda kullum idan za mu zauna da shi nasiha ce kawai tsakaninmu. Nasiha ta yadda za mu zauna da kowa lafiya, yadda za mu gudanar da al'amuran rayuwarmu baki ɗaya, da kuma yadda za mu bi sauran abubuwa yadda suka dace. Kullum nasihar sa kenan a gare mu, hatta lokacin da yake kwance akan gadon asibiti sai da ya mana wannan nasiha ta mu zauna da kowa lafiya, mu ji tsoron Allah, kuma duk abin da za mu yi mu nemi halal ɗinmu. Wannan shine abin da ba zan taɓa mantawa da shi ba idan har na tuna da mahaifinmu. To Allah ya ji kan Malam Muhammad ya sa mutuwarsa hutu ce a gare shi, amin summa amin. Domin kasancewa da shirin daga yanar gizo daga nan tashar AMD TV Hausa, ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu. Mun gode, AMD TV Hausa ta ku ce.